Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa ya tambaye ni game da hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari cewa awwalu ma khalaqa Allahu nabi, awwalu ma khalaqa Allahu Nura nabiyyika ya Jabir. Farkon abin da Allah ya halitta shine hasken annabinka ya Jabir. Game da darajar wannan hadisi. Wannan hadisi gaskiya ne, ba shi da isnadi, la lahu isnadu. Shi yasa ake ce masa alhadisul mafqud saboda rashin isnadinsa. Duk da akwai malamai da suka yi rubuce-rubuce cikin malaman sufaye, kamar misalin Al-Qastalani a cikin littafinsa na Al-Mawahibul Ladunniya Bimanhil Muhammadiyya, kamar Zurqani a cikin Al-Mawahib din da ya sharhinsa, kamar Asiratul Halbiya ta Ali bin Ibrahim Al-Halabi ko Al-Halbi diyayi. Sannan akwai irin su Fatahur Rabbani, akwai irin su Bahjatul Mahafil. Amma dukkanin waɗannan malaman sun yi azuyin wannan hadisin zuwa ga Abdurrazzaq bin Hammam San'ani, wanda malamin Ahmad dan Hanbal. To sai dai idan ka duba cikin littafin sai irin su Al-Musannaf da Al-Jami da shauransu, duk ba za ka samu wannan hadisin ba, kuma babu isnadin sa kwata-kwata. Illa dai wannan hadisin yana da ma'ana wa shawahid da suke ƙarfafa sa cikin littafin Allah da kuma hadisan manzo Allah da maganganun sahabbai. Misalin faɗin Allah kamar can da yake cewa qad ja'akum, cikin suratul Ma'ida, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Kaga aka ce qad ja'akum min Allahi nurun, Annabi alaihi salatu wassalam haske ne daga wajen Allah ya zo mu. Kaga shi ya tabbata. Kamar misalin faɗin Allah, Allahu nuru samawati wal ard, misalu nurihi ka mishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun duriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyatin yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsashu nar, nurun ala nur. Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk malaman tafsiri, yahdi Allahu li nurihi man yasha, nan ma nur din aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma gashi faɗin Allah, ya ayyuhan nabiyyu qad jaa, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadiran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan muniran. Annabi alaihi salatu wasalam fitila ce wadda take mai haske. Kaga ashe waɗannan nusus sun ƙarfafa wannan hadisi. Sannan daga ciki akwai abin da ya zo na maganganun, akwai hadisi na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yatala'u kal qamari, a wata ruwaya kannuwa, wannan kannuwa. Kuma akwai magana Al-Abbas bin Abdul Muttalib, duk da wasu na cewa Abbas dan Mirdas, abba a cikin Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwa ya ce Al-Abbas bin Abdul Muttalib ne, cewa faɗin sa da ya tashi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, min qabli hatibta fil zilal wa fil mustawdi haythu tasaffal warqu. To a ciki yana cewa da shi, wa anta lamma wulidta ashraqatil ardu wa daqat bi nurika al-ufuq, wa daqat bi nurika, yani fi daqat diya. Sannan kuma ga faɗin Ka'ab ibn Zuhair a cikin Banat Su'ad, Banat Su'ad fa qabil yawma matbulin, zuwa dai ƙarshe inda yake cewa innar rasula la sayfun yustada'u bi, akwai nuskan innar rasula la nurun, Annabi alayhi salatu wassalam haske ne. Saboda haka waɗannan wanda zai zo ya ce Annabi alayhi salatu wassalam ba haske ba ne, wannan jahilci ne, jahili ne. Kuma dan an ce Annabi alayhi salatu wassalam haske ne min indillah, ba a nuna cewa Annabi alayhi salatu wassalam Allah ne. Domin me? Ai da akwai abubuwan da aka raba su zuwa ga Allah waɗanda ba Allah ɗin ba ne. Kamar misalin can cikin suratul Shams, Allah da ke cewa naqatallahi wa suqiyaha, ai ihdir naqatallah. Kaga aka ce naqatallahi taguwa Allah, sai ka ce Allah ce. Kamar misalin rai, Allah ta'ala yake cewa yas'alunaka 'anir ruh, cikin suratul Isra'i ne ma, qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min ilmi illa qalila. Kaga aka ce min amri rabbi, sai ka ce rai ma Allah ne. Annabi Isa alaihi salatu wasalam, Allah ya ce ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq, innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatu alqaha ila Maryam wa ruhun min, fa aminu billahi wa rasuli. Sai ka ce wa ruhun min, sai ka ce nan ma Allah ne.
Ga masjidillah aka raba zuwa ga Allah, sai ka ce ɗakin Allah ne. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allah. Ah, wannan jahilci ne. Annabi alaihi salatu wasallam haske ne daga wajen Allah, wannan ko kwanto babu. Duk wanda zai zo ya ƙaryata wannan, ƙarya yake. Nusus sun tabbata, illa hadisin dai ba shi da isnadi, amma ma'anarsa mai kyau ce. Wannan shine kiran da muke musu, ya kamata su gyara wannan kuskuren, su gyara, su zo hatta cikin Kashful Kafa wa Mazidul Ilbas. Kaga shi ma ijilu ne ko ajilu ne duk yayi. Kaga ya raba wannan, ya kawo wannan hadisin da bai ka isnadin sa ba, amma ya raba shi zuwa ga shi ma Abdurrazzaq bin Hammam Sanani da littafai dai masu tarin yawa, da littafan musulunci a taruhul ma'ani a cikin tafsirin sa da tafasiri da yawa wannan suka kawo wannan magana. Saboda haka wannan magana ce idan ka je gidan shi amma hatta cikin Biharul Anwar na Majalis ya kawo da shauransu. Haka magangana ce tabbatacciya, wannan jahilci ne. Saboda haka shine abin da zamu faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.